Ita alfasha tana daga cikin abin da take kawo talauci. Alfasha kuma zina, fasikanci, luwaɗi, shaye-shayen kayan maye. Wa'innan abubuwan, duk al'ummar da suka shiga cikin wa'innan abubuwan, dole talauci ya yawa a cikin wannan al'ummar. A yau kuma zinace-zinace, soyayya ma ake kiran zina.
La hawla wala quwwata.
Soyayya ake kiran zina sosai kuwa. Soyayya ake kiran zina. Luwaɗi kuma ya zama ba komai ba. Maɗigo kuma a tsakanin mata masu aure, tsakanin bazawaraye da sauransu, shi ma ba wani abu bane. Shaye-shaye shi ma ba a kallon shi a wata matsala. To wa'innan abubuwan su ne suka jefa al'umma cikin talauci. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kaga duk inda Allah ya ambaci talauci, to a gaba kuma Allah zai ambaci alfasha. Saboda a haɗe suke. Da zaran bawa ya sa kanshi cikin alfasha, to daga lokacin zai fara shiga cikin talauci. Wala taqrabul fawahisha, kada ku dinga kusantar alfasha, ma zahara, wanda ta bayyana, wa ma batan, da wanda ta ɓoyu. Kenan wanda suke kusantar alfasha suna daga cikin mahaukata, kuma za su faɗa cikin talauci.